Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Hawaye ne yake ci gaba da tsiyayewa Ummi. Ta dubi yawan mutanen da ke tsaye a kanta, wasu a tsugunne, musamman yaranta. Kowa ita yake kallo, kallo mai cike da mabambantan abubuwa kamar na tuhuma da zargi da dai sauransu. Sai ta rintsa idanuwanta, hawaye na ci gaba da zubo mata. Ta ce, kamar yadda aka samar da Yasir, Aslam, Mukarram ta hanyar cin amanar Ruhi da sunan taimako, to shi ma Amir ta hanyar aka samar da shi. Mijina Anwar, ka buɗe kunnuwanka sosai, domin a yau ne za ka ji yadda aka ci amanar ka da sunan taimako. Yasir cikin tsananin firgici da tashin hankali ya riko hannun Ummi ya ce, "Please Ummi, kar ki sheganta mu ke ma, kar ki yi abin da zaki tarwatsa rayuwar mu kamar yadda Daddy ya yi. Ummi, na tabbatar duk inda aka je uwa ta fi uba san 'ya'yanta. To ke ma ki nuna wa duniya wannan halayyar gaskiya ce, ki tausaya mana, kar ki sheganta mu Ummi, don girman Allah." Hawaye ne ya tsiyayo mata a kuncinta jin roƙon da Yasir ke mata. Mukarram ya kai hannunsa kan kumatunta ya goge mata hawayenta. Duk da shi ma nasa hawayen zuba yake yi, ta yi murmushin takaici mai kona zuciya, tana kallon Yasir ta ce, "Kar hankalinka ya gushe wajen aibata mutumin da ya nuna muku soyayya fiye da kansa Yasir. Zan fi so ka aibata ni akan ka aibata Anwar. Tilas ce za ta sa na faɗi komai a gabanku domin na warware ƙullin da yake ɗaure, wanda ni ce mafi cancantar warware shi. Amma abu ne da na sani cewa daga yau zan rabu da mijina, zan rabu da 'ya'yana, zan rabu da komai nawa, kila ma zan rabu da duniyar ne ga baki ɗaya Yasir. Na san daman wannan ranar za ta zo a rayuwata, sai dai ban tsammaci zuwanta a daidai wannan lokacin ba. Tabbas na ƙara yarda mutum bai isa ya zaɓa wa kansa abin da yake so ba, sai abin da Allah ya zaɓa masa. Kuma idan ka ga kyakkyawa a rayuwarka daga Allah ne, saɓanin kyakkyawa kuma to kada ka zargi kowa sai kanka." Ta yi shiru kaɗan tana sauke numfashi a hankali, hawayenta tamkar za su ƙare don shatatar da suke yi. Ta kamo hannuwan Daddy ta riƙe kam, jikinta na matuƙar rawa. Shi kansa Daddyn inda za a duba kwakwalwarsa a wannan lokaci ba daidai take tafiya ba, don ruɗanin da yake ciki. Kawai kallonta yake yi, duniyar na juyawa da shi. Cikin tsananin kuka ta ce da shi, "Mijina Anwar, na san a yau duk soyayyar da ka nuna mini a baya za ta koma ƙiyayya. Na san za ka kasance cikin kuka da nadamar sanina a rayuwarka. Na san za ka dawwama har ƙarshen numfashinka kana kukan cin amanar da na yi maka da sunan taimako. Ban taɓa jin kunyarka a duniya kamar yau ba. Ban taɓa jin na muzanta irin na yau ba. Ban taɓa da na sanin cin amanarka irin na yau ba. Tun a duniya ma kenan, ina ga na je gaban Ubangiji na mahalicci na. A yau ina kai can rayuwata." Kafaɗinta Daddy ya riƙe yana girgiza ta, babu hawaye a idanuwansa ko kaɗan. Sun kafe saboda tsananin tashin hankali da shiga ruɗu, tamkar zautacce haka ya dawo, faɗi yake yi da hargowa. "Halima, za ki sa kaina ya fashe, maganganunki za su tarwatsa ƙwaƙwalwata. Ba na so ki tabbatar min abin da Dr. Mansur ya faɗa gaskiya ne. Na san Halima na ba za ta yi min haka ba. Na san Halima na kintsatsiyar mace ce. Na san Halima na ba za ta ci amanar ruhina ba. Don Allah ki ƙaryata Dr. Mansur, ki ce mini dukkan abin da ya faɗa min ƙarya yake yi. Ki kalle ni ki tabbatar min da ke ce mai gaskiya don Allah matata Halimatu." Ya saki kafaɗar ta ya juya da sauri yana kallon aminansa na rai da rai. A tsaye suke cikin tashin hankali mara misaltuwa. Da hanzari ya miƙe ya nufe su tamkar zai kifa. Magana yake tamkar wani mahaukaci tuburan. "Ku zo ku ji maganganun da Halima na take furtawa abokaina. Don Allah ku taya ni roƙonta kar da tabbatar min da maganar Dr. Mansur. Na san kuma ba za ku taɓa yarda za ta aikata hakan ba ko? Ai kuma kun san irin tarbiyyar Halima na, kun san ita mai amana ce. Na rantse da girman Allah Halima na ba za ta ci amanar ruhina ba." Ummi ta sake fashewa da kuka, wani irin kuka na tashin hankali, tana surutai. "Na shiga uku, na lalace. Me yasa na yi? Me yasa na aikata hakan? Me yasa na ci amanar ruhin wanda yarda da ni fiye da kowa? Mijina, na san wannan maganar daga wajen Dr. Mansur ta fito kamar yadda ka bayyana. Kuma wallahi shi kansa Dr. Mansur din akwai abubuwa da yawa da bai sani ba. Akwai abubuwa da yawa da suke a dunkule wanda duk duniya babu wanda ya sani. Daga ni sai Allah sai kuma amana ta, wato Asiya." Shamsuddin cikin garari da sarkewar harshe ya dube ta ya ce, "Kina nufin har ni akwai abin da ban sani ba?" Ta jijjiga kai, hawaye na sarabtu, ta ce, Akwai abubuwa da yawa da baka sani ba, Shamsuddin. Hakanan akwai abin da Hayatuddin ya sani wanda baka sani ba. Akwai abin da Adam ya sani wanda baka sani ba. Akwai abin da Muktar ya sani wanda kai din ma baka sani ba. Akwai abubuwa mabambanta da suka faru a duniya ta wanda dukkan ku wani bai san wani ba. Da wani irin hanzari Daɗi ya juya ya dube ta, cikin rawar baki ya tambaye ta, "Har ni da na kasance sirrinki akwai abin da ban sani a tare da ke ba, Halima?" Yana dire maganar ta amsa masa cikin yanayi ta ce, "Ka fi kowa shiga duhu akan al'amarin nan, mijina Anwar." Sannan ta juya ta dubi Yasir da ke zaune dirshan a ƙasa ya haɗa kai da gwiwa. Duniya da rayuwa sun yi masa atishawar tsaki. Ga kuma Aslam, Mukarram da Amir waɗanda har fuskar su ta fara kumbura saboda yawan kuka. Ta kai hannu ta dafa kan Yasir ta ce, "Ku kama ni da ‘'yan uwanka mu koma ciki domin labarin cin amanar ruhin yana da tsawo. Sannan ina son baba ya je masallacin layin nan ya kirawo Malam Liman, sannan a kirawo Dr. Mansur shi ma ya zo. Ga mijina, ga 'ya'yana, ga abokan mijina, ga kuma Asiya, waɗanda su ne suka fi cancanta su ji wannan labarin." Ta yi shiru tana sauke numfashi kafin ta ci gaba da magana a wahale. "Bayan waɗanda na ambata akwai mahaifiyata wato Hajiya da kuma yayana. Su ma ya kamata a kirawo su don su saurari labarin cin amanar ruhi." Bayan ya kammala jin komai da ke faruwa, gaba ɗaya sai tsayuwa take neman gagarar kafafuwansa saboda barin da jikinsa ya ɗauka. So yake yayi ya bar ƙofar gidan da shi da Mimi, amma kamar an ɗaure kafafuwansa, wani irin tashin hankali wanda bai taɓa riska ba ya cika kwanyarsa. Ya juya ya kalli Mimin da ita ma gaba ɗaya tsorace take, hawaye ya wanke mata fuska. Da ƙyar yayi namijin ƙoƙarin fusgar hannuwanta suka bar ƙofar gidan bayan ya ji baba yana ƙoƙarin buɗe gate ɗin don kirawo Malam Liman. Alhajin su Mimi ya taho ne da niyyar ya je su gaisa da Shamsuddin saboda Mimi ta sanar da shi zuwansa, kuma daman yana son ganin sa ko domin su tattauna akan auren Mimi da Yasir, saboda Daɗi ya taɓa ce masa Shamsuddin shine wakilin Yasir. Sun taho tare da Mimin ne domin ita ma ta gaishe shi, sai suka ji maganganu ta cikin harabar gidan waɗanda suka kusa fasa kwakwalwar kansu kuma suka ruɗa tunaninsu. Duk da cewa Mimi ba ta da wani cikakken wayo, amma ai alhajinsu yana da shi, kuma yana da cikakken hankalin da idan ya tara maganganun da ya ji ya zuba su a mizani ya tantance, za su ba shi gaskiyar abin da zuciyarsa ta zarga. Idan zarginsa da hasashensa sun canko masa gaskiyar lamarin da tabbaci, me zai faru kenan? Yasir ya zama shege kenan? Ya rintse idanuwansa yana sakin goron numfashi. Da sauri ya sake jan hannun Mimi da ke kuka suka shige cikin gidansu kamar za su ci tuntuɓe. Malam Liman zaune yake a falon gidan Daɗi bayan an idar da sallar azahar, kuma dukkan waɗanda aka buƙaci su halarta sun hallara a wurin, hatta mahaifiyar Ummi Hajiya Khadija tana wurin, wadda ta kasance aminiya ga marigayiya mahaifiyar Daɗi, kuma tana cikin mamakin kiran gaggawa da ta samu daga wajen 'yar tata. Samina aka tura ya ɗauko su ita da babban ɗanta wato yayan Ummi. A gefe guda ga Dr. Mansur zaune kansa a sunkuye, ga Asiya ma wadda da ka kalle ta za ka fahimci yanayin da take ciki na matsanancin tashin hankali. Ga aminan Daɗi da bai da tamkarsa a rayuwa tun daga yarintarsu har zuwa girmansu, waɗanda komai suka samu a rayuwa shine sila. Domin bai ɗauke su iya matsayin abota kaɗai ba, tamkar 'yan uwa na jini haka ya ɗauke su. Ga kuma Yasir, Aslam, Mukarram da Amir sun yi jungun jungum dukkaninsu cikin tsinkewar zuciya da tararrabin abin da za su ji daga mahaifiyar tasu. Kuma har zuwa wannan lokacin zukatansu sun fi yarda da cewa su jinin Daɗi ne da Ummi. Ga kuma masu gayya da aiki wato Daɗi da Ummi, jigajigan da suka haɗa wannan taro domin wargaza mugun ƙulli don a samu warwara. Kowa ka gani a wajen babu cikakkiyar nutsuwa a tare da shi, illa Malam Liman kawai da ya kasance cikin nutsuwarsa, duk da bai san asalin dalilin kiran shi wannan taro ba. Amma ko mahaifiyar Ummi da yayanta cikin faduwar gaba suke, musamman yadda suka zo suka samu kowa cikin tsananin tashin hankali da rashin nutsuwa. Ga Ummi da Daɗi yadda suka yi wata irin zurmawa lokaci guda, tamkar sun yi cutar shekaru masu yawa. Hakan ne ya ƙara tabbatar musu da cewa to ba lafiya ba. Kowa ya zuba wa Ummi idanu a lokacin da ta yi gyaran murya don fara magana. Idanuwanta cike da hawaye da raunin murya mai cike da tsantsar nadama ta fara magana kamar haka. Mun kasance ma'aurata a ƙarƙashin inuwar aure ingantacce ni da Anwar. Idan aka kira aurenmu da sunan auren soyayya to ba a yi laifi ba. Duk da auren ya kasance tamkar haɗi ne daga iyayenmu mata. Duk wasu ƙa'idoji akan aure na Anwar ya cika su. Duk da cewar mun samu ƙalubale daga wasu mutane akan auren, musamman da ya kasance Anwar tauraro ne a duniyar shahara. Idan na ce haka kuwa ina nufin Anwar sananne ne a duniya saboda kasancewarsa ɗan fim. Tun kafin na shiga gidan Anwar a matsayin matarsa, Ganin farko da na yi masa, na ji duk duniya babu namijin da nake so kamar shi. Shi ma aka yi katari na yi masa a matsayin kalar matar da yake so ya aura, ma'ana ya yarda da tarbiyyata da ingantaccen halaye na. A sani na Anwar ya karanci halayen mata da yanayinsu saboda ya saba mu'amala da su, kuma yana da yawan farin jini da sace zakatan 'yan mata. Saboda shi tauraro ne. Duk da hakan ban sha wahala da 'yan matan da suke masifar sansa ba, saboda ya nuna wa duniya ni ce tauraruwarsa, ya nuna min soyayya fiye da kima, ya ƙaunace ni a rayuwa sosai. Bayan zuwan Anwar wurina sau ɗaya, da ya tashi dawowa sun zo wurina su su biyar ne, da shi da Shamsuddin, Hayatuddin, Adam da kuma Muktar. Ya gabatar mini da su a matsayin 'yan uwansa na amana saboda amincin da ke tsakaninsu. Zan iya rantsuwa babu kafara, ban taɓa ganin aminai da suka shaƙu da juna kamar su ba. Suna matuƙar son junansu sosai da sosai. Ga ƙaunar juna fiye da inda mutane ba sa zato, amma kuma na fuskanci duk ƙaunar da Anwar yake musu sun fi nuna soyayyarsa a kansa. Suna son Anwar ne so mai ɗimbin yawa saboda yana kulawa da su. A dalilin yawan zuwan su wurina tare da shi muka yi sabo da su sosai. Ko Anwar ya tafi location wani zubin idan za su yi shooting ɗin fim sukan zo taya ni hira. Ni ce na mayar wa Shamsuddin suna Dini A. Hakanan na mayar wa da Hayatuddin Dini B. Duk da bikinmu ne Anwar ya samu haɗari a hanyarsa ta dawowa daga Abuja zuwa Kano bayan sun kammala ɗaukar wani sabon fim. Ba ƙaramin gigi cewa na yi ba da labarin ya iske ni saboda soyayyar da nake yi wa Anwar maɗaukakiya ce. Lokacin da muka je asibitin na ga halin da Anwar yake ciki, kuka na riƙa yi sosai, sai muka zama babu mai rarrashin wani tsakanina da abokanansa, ni kuka su ma kuka. Lokacin da Anwar ya dawo hayyacinsa ya ga ina kuka kuwa, a gaban kowa ya kamo hannayena ya damƙe cikin nasa, cikin wahalar ciwo ya zuba min idanuwansa ya ce min, "Ki daina kuka Halima na, domin na fi jin zafin kukanki fiye da ciwon da ke jikina." Wannan kalamin kaɗai ya ƙara tabbatar min da yawan soyayyata da ta cika zuciyar Anwar. A sanadiyar wannan haɗari ne Anwar ya kamu da wata lalura wanda babu wanda ya santa sai mahaifiyarsa, da ni da abokanansa duk ba mu sani ba. Hajiyar Anwar ta ɓoye wa kowa ne bayan likita ya sanar da ita, sai dai a wancan lokacin tana yawan yin kuka mai yawa saboda lalura da ta samu ɗanta ƙwaya ɗaya tala duniya, wanda ya rasa mahaifinsa tun yana ciki. Mahaifin Anwar ya rasu ya bar Hajiya da cikin Anwar ne. Har zuwa lokacin da ta haife shi ta ci gaba da rainon shi da kulawa da shi. Ta yi masa dukkan wani gata wanda uwa take yi wa ɗanta. Ta saka shi a makaranta tsadaddiya inda a can ne ya haɗu da manyan aminansa guda huɗu tun a makarantar firamare. Suka zama tamkar jini ɗaya saboda ƙarfin abota. Ko ina kwatancen amintakarsa ake yi, kamar yadda na samu labarin hakan daga bakin Anwar. Secondary school ma tare suka yi har zuwa jami'a, inda kowa ya karanta abin da yake so. Bayan sun kammala ne Anwar ya nuna sha'awarsa akan shiga harkar industry domin ya zama ɗan fim, saboda ƙaunar da Hajiya take masa sai bata hana shi ba, ta yarda ta amince masa. Nan da nan ya shiga harkar kuma ya fada ciki da kafar dama. Nan da nan ya yi suna, ya zama fitaccen jarumi da ake zancensa a ko'ina. Ɗaukaka ta zo wa Anwar ne a lokacin da bai yi zato ko tsammani ba. Aka yi dace Anwar ɗin kyakkyawan saurayi ne mai sace zakatan 'yan mata. Don hatta maza Anwar yana da farin jini a wajensu sosai. Nan da nan aka riƙa rabubansa. Daraktoci da furodusoshi ba su da buri illa su yi aiki da Anwar babban jarumi. Har zuwa lokacin yana tare da abokanansa, duk da ba sana'arsa ɗaya ba. Amma kullum suna haɗuwa, har barin nasa aikin suke yi su riƙa raka shi location. Idan kuma tafiya ta taso masa zuwa wani garin ba sa rabuwa da yin waya a tsakaninsu. Ni kaina ina mamakin abotarsu wadda ta kasance mai girman gaske. Duk na san hakan ne a dalilin Anwar da kuma abokanansa da suke bani labarin zamantakewarsu da rayuwarsu tun asali a duk lokacin da suka ziyarce ni. Zan iya ce muku an yi bikina da Anwar cikin yanayi na farin ciki bayan samun sauƙin haɗarin da ya samu da wata 6. An yi biki na garari wanda labarin bikin ya zaga ƙasa baki ɗaya. Da yake tauraro ne, na ga mutane da dama waɗanda ban taɓa tunanin zan gansu a rayuwata da idanuwa na ba. Hotunan bikinmu sun zaga jaridu da gidajen talabijin a faɗin ƙasarmu, ba ma iya garinmu ba. Abokansa sun yi rawar gani a wannan bikin sosai, kowa yana farin ciki musamman mahaifiyarsa, yayin da 'yan matan da ke son sa suka shiga garari da kukan zuciya har ma da na fili kamar yadda aka tsegunta mu. Ni kuwa ban damu da su ba saboda ba sa gabana, sannan ko babu komai Anwar ɗin ne ya nuna ni ce tauraruwarsa a faɗin duniyarsa.
Dukkaninku a nan wurin zan iya cewa kun san kamanni na, ko da wasunku ba su san 'yan matanci na ba, wasu sun sani, kuma na tabbatar waɗanda suka sanna a zamani na da ina budurwa, ni ɗin ba wata shahararriyar kyakkyawa bace. Amma duk da hakan Anwar ya zaɓe ni na kasance matarsa, ya bar dubun dubatar kyawawan mata na garari masu son sa tamkar sa mutu. Anwar mutum ne na gari wanda ban hangi wani aibu a tare da shi ba. Hakanan ya nuna mini soyayya wadda ba ta da iyaka, ya mayar da ni sarauniya kuma gimbiya a cikin 'yan uwana mata. Idan na ce zan ba ku labarin irin daddaɗan zaman da ya fara wanzuwa a tsakaninmu tun ranar da aka kai ni gidan Anwar, zan kwana ina faɗa muku ne. Ni dai na san cewa kafin a sami miji da matar da suka samu kansu cikin rayuwa ingantacciya irin tamu, to za a jima. Dalilin faɗar haka kuwa shine wata irin kulawa da soyayya da Anwar yake bani mai girma ce. Baya son rabuwa da ni ko na ƙanƙanin lokaci. Baya son damuwata, baya son ɓacin raina, yana kulawa da ni fiye da kansa, komai ya gani siya min yake yi. Rayuwar aurena ta kasance mai daɗi da matuƙar kwanciyar hankali. Yadda Anwar ke matuƙar sona, haka ne ma nake matuƙar ƙaunarsa da kishinsa. A dalilin kishin da nake nunawa akan 'yan matan da ke bibiyarsa, Anwar ya fara baya-baya da harkar fim. A lokacin kuma ɗaukaka ke ƙara zuwar masa ta ko'ina. Ko da yaushe kiransa ake yi ya zo a yi sabon fim da shi, amma komai kuɗin da zai samu, idan ya ga na ɓata raina, to yakan haƙura da zuwa don ya faranta mun. Kullum yakan ce ya fi son farin ciki na fiye da komai a rayuwarsa. Abokanansa kuwa kullum muna tare da su, kusan kullum suna zuwa gidanmu, a nan ma suke cin abinci wata rana. Saboda yawan aikin da nake idan hidimar su, sai Anwar ya ce zai samo min mai aiki, ni kuwa na ce masa ya bari zan kawo 'yar aikin nan da kaina, saboda bana son ya kawo min wacce za ta riƙa kalle min shi. Dan Anwar wani irin mutum ne mai jan hankalin mata, ga Asiya ga kuma Hajiyata. Idan ba su manta ba, ni ce da kaina na yi wa Hajiyata waya akan ta daure ta bar mana Asiya domin ta dawo gidana ta zama mai taya na aiki. Hajiya ta so ta yi gardama, amma na ta naci har ta amince min. Na riƙa murna saboda yarjewar Hajiyata. Asiya ta taso cikin gidanmu ne babu uwa babu uba, iyayenta su ne asalin masu aikin gidanmu. Mamanta tana yi wa Hajiya ta aiki, babanta kuma shine yake gadin gidan namu. A cikin gidanmu aka haifi Asiya, wacce na girme ta da shekaru 2 kacal, kusan tare muka taso duk da na girme ta. A gidanmu aka saka ta a makaranta, ana kai mu tare. Mahaifina bai taɓa bambanta mu ba, kasancewar shi mutumin arziki ne. Lokacin da mahaifina ya rasu, iyayen Asiya sun so barin gidanmu saboda ganin mai gidan ya rasu, amma Hajiyata ta hana su tafiya. Tilas suka ci gaba da zama tare da mu. Ni dai tun tasowa ta na ga iyayen Asiya a gidanmu, ban san asalinsu ba, sai dai bayan shekaru sukan je ganin gida can ƙauyensu. Akwai wani lokaci da suka shirya tafiya ƙauye don ganin gida, lokacin muna jarrabawa a makaranta. Tilas ba don sun so ba suka bar Asiya saboda makaranta. Muka yi sallama da juna, wata irin sallama ce mai karya zuciya, saboda nasihar da mahaifin Asiya ya riƙa yi mata akan ta yi mana biyayya dukkan abin da muke so ta yi mana. Haka Asiya ta riƙa kuka har suka tafi, kamar tana da masaniya idan sun tafi ba za su dawo ba. Labarin ne ya same mu na rasuwar mahaifan Asiya dukkaninsu akan hanyar ta tafiya saboda hatsarin da suka yi a motar da suka hau. Mutuwar da ta kasance mafi maɗaukakin tashin hankali a wajen Asiya. Ganin bata da kowa, bata san danginta ba, bata san asalinta ba, sau ɗaya tak suka taɓa zuwa da ita, kuma lokacin tana yarinya ne bata da wayo. Duk zuwan da za su yi akan samu wata matsala ta ɓullo ta rashin zuwa da Asiya. Ita kanta Hajiya ta bata san garinsu ba, mahaifina ne kawai ya taɓa zuwa lokacin yana raye, kuma daman shi ne ya kawo mahaifan Asiyan gidanmu domin su zauna. Haɗuwar shi da su kuma ta samo asali ne a kasuwa, kamar yadda na samu labari. Inda ya ga mahaifin Asiya da mahaifiyarta suna neman taimako da neman wurin zama, shine ya ɗauko su ya kawo su gidanmu ya ba su masauki. A lokacin duniya na kwance, akwai yarda da mutane ba irin yanzu da komai ya lalace ba. Asiya ta ci gaba da zama a gidanmu cikin kulawa, amma kullum sai ta yi kukan rashin iyayenta. Ni da Hajiyata kullum muna tausarta da bata baki, har zuwa kuma girman mu babu wanda ya taɓa fitowa ko ya zo ya ce shi ne dangin Asiya. Tana zaune kawai tare da mu a matsayin mu ne danginta. Bayan girmanmu da kammala karatunmu mun yi samari da yawa, amma ga masu son Asiya duk wanda ya yi bincike ya gano ba a san asalinta ba sai ya gudu. Fafar kowane saurayi ya guji Asiya. Ga ta dai kyakkyawa, amma ta rasa mijin aure har lokacin da na yi dace da samun Anwar kuma muka auri juna. Ganin haka Asiya ta furta mini cewa ta haƙura da aure ga baki ɗaya a rayuwarta. Ta san ko ta yi wata rana sai an goranta mata rashin asali. Wannan ne yasa Asiya bata yi aure ba.
Ta ci gaba da zamanta a wajen hajiyata. Da na ga ina buƙatar mai taya na aiki, sai na roƙi hajiyata ta bani Asiya, saboda na yarda da ita, na san za ta zauna da ni da zuciya ɗaya, kuma za ta yi min dukkan abin da nake so. Ba tare da bata lokaci ba, Asiya ta dawo gidana domin fara zama da mu ni da mijina. Ummi ta sauke ajiyar zuciya, hawaye na kwarara a idanuwanta, tana kallon Asiya cikin raunin zuciya. Ita ma Asiyar kuka take yi sosai, yayin da dukkaninsu suka zuba wa Ummi idanu, zukatansu cike da son jin ci gaban labarin. A hankali ta girgiza kanta, sannan ta ɗora da faɗin, "Ba zan ce komai ba akan zamana da Asiya sai san barka. Ladabi da biyayya tana yi min iyayi ni da mijina. Ban san wani abu na ɓacin rai ba ta ɓangaren Asiya ko mijina. Zan iya ce muku komai zamzam sai san barka a wancan lokacin. Asiya ba ta bari na yi aiki ko kaɗan a gidan nan, komai ita ce take yi. Sosai nake tausaya mata akan rashin masoyan da bata da su. Idan na nuna damuwa ta akan hakan, takan ce min, 'Anta Halima, ki daina damuwa, wata rana sai labari. Ban damu da dole sai na yi aure ba, duk da babbar sunna ce daga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tunda ban samu damar yi ba na haƙura. Ƙila tawa ƙaddarar kenan, na rasa iyaye na ma na haƙura, ballantana kuma aure.' Idan ta faɗi hakan takan bani tausayi, na ce mata, 'Yanzu Asiya, haka zaki zauna kenan ba tare da aure ba? Ni dai ina yi miki fatan Allah ya baki miji na gari ki yi aure kamar kowace 'ya mace.' Ita ko sai ta yi ƙaramin murmushi, idanuwanta na cikowa da ƙwalla, ta ce, 'Ban ɗora wa raina damuwa ba anti, idan hakan shine kaddara ta, na karɓe ta da hannu bibbiyu, kuma na gode wa Ubangiji na a bisa ni'imominsa da ya wadata ni da su. Ban rasa ci da sha da wurin kwana ba, haka nan ban rasa sutura ba. Ya wadata ni da lafiya, sannan ya yi mini babban ni'ima ta kasancewa ta musulma. Wannan kaɗai idan na tuna nakan gode wa Allah na. Wasu da yawa a rayuwa ba su samu rabin ni'imar da Allah ya yi min ba, ko kuma kwatankwacin ta ma. Auren kawai na rasa, kuma shi ma na san Ubangiji na bai manta da ni ba, akwai manufarsa akan hakan." Nakan ce mata, 'Kina da tauhidi sosai Asiya,' ita kuma takan ce min, 'Kina da kyautatawa anti.' Dukkaninmu mukan mayarwa da juna murmushi, muna ƙara jin ƙaunar juna. Ire-iren waɗannan maganganun sun sha faruwa tsakanina da ita babu adadi. Asiya ta kasance mai yawan godiya ga Sarki Allah a dukkan lamuranta na rayuwa, mai haƙuri da dukkan wani hali da ta tsinci kanta a ciki na damuwa, tana fawwala wa Allah komai akan yayi mata zaɓi na gari a rayuwarta. A gaskiyar magana ina ƙaunar Asiya ƙauna mai girma da zagayawa a cikin jini, tamkar jini na haka nake jin ta a zuciyata. Ba ni da abokiyar shawara sama da ita a rayuwata. Duk soyayyar da nake tsakanina da mijina bai san wasu sirrika nawa ba, amma Asiya ta san komai nawa. Duk wata shawara da ita nake yi, duk wani abu da ya same ni sai ta sani, duk wani abu na daɗi ko akasinsa da ita nake tattaunawa. Mu haka mu binne ba tare da kowa ya sani ba. Shekara 1 da aurena da Anwar, amma ko batan wata ban taɓa yi ba. Anwar ya damu sosai akan hakan, duk da cewa baya nuna min a fuska. Amma tuni na gano yana tsananin son haihuwa. Ni kaina ina son na haihu, kullum addu'a ta kenan Allah ya bani haihuwa. Asiya ke bani baki sosai akan na yi haƙuri, komai da lokacinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.